Ni'imatullah kashi na shida. Alhamdulillah, barkanmu da dawowa cikin labarin Ni'imatullah kashi na shida. Take kira babban aminin shi kuma lauyan shi, wato Barista Suleiman, ya ce su haɗu a ofishin shi. Yana zuwa ya faɗa masa abin da ke faruwa duka, ya kwashe muhimman takardu na kadarori da komai da kamfanonin shi, ya bar masa wasiya ko bayan ran shi kar ya ba ma kowa dukiyan shi sai ɗan shi Aslim ya girma, ya yi aure, ya haihu. A ganin shi a lokacin ya san ciwon kanshi. Ita kuwa Hajiya ta gan shi a lokacin da take waya ne sai ta basar kawai. Bai bar ofishinsa ba sai da ya sa hannu a wasu takardu. Barista ma ya yi signing, ya setin kyamara mai bidiyo inda ya bar wasiya kuma ya miƙa wa barista komai. Jikin shi ya yi sanyi kamar ya san ba zai kwana a duniya ba kenan ashe. Yana barin ofis ya yi sauri don ya je ya ɗauki Mariya. Duk kiran da yake mata a waya bata ɗauka ba, hakan ne ya tayar masa da hankali, ya gane ya yi kuskure na barin su da ya a gida ya fito shi kaɗai. Namban polis yake ƙoƙarin kira, wata babban mota ta zo ta make motar shi. Take kuwa ta hamtsula ta wuce, mai motar ya gudu, shi kuma ana dubawa ya bar duniya. A gida kuwa Hajiya tana can ta sa an yi wa Mariya alluran da zai ɓata mata ƙwaƙwalwa. Take ta daina magana sai da ta ɗauki Aslim za ta kashe, sannan doctor ya ce ta bar shi, zai musu amfani a gaba. Bayan an yi 40 na mutuwar Alhaji, Hajiya Hauwa ta yi nasara ta canza wa mutane tunani da cewa ai shock ɗin mutuwar doctor ne ya sa Mariya ta shiga halin da take ciki yanzu. A cewar ta, tunda ta samu labarin mutuwar doctor ta shiga halin da take ciki. Bayan 40 lauyoyi uku suka zo gida suka zauna a falo. Barista Suleiman ya yi gyaran murya ya fara bayani kamar haka. Maman Nurul Huda, wato Maman Nur kenan, marubuciya. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labarin. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Haka zalika kuma wannan shine takaitaccen labarin tarihin Aslim. Yanzu sai mu koma cikin labarin mu kacokam, sai ku ji yadda zai kasance. Gashi kuma Ni'imatullah za ta shigo rayuwar shi. Ta iya yiwuwa shigowanta ya saita rayuwar ko ta saita wasu Hajiya zama. To, mu dai je zuwa kawai.
To alhamdulillah, ci gaban labarinmu mai taken Ni'imatullah. Lokacin da ya barista ya gyaran murya ya sa musu bidiyon da suka yi da doctor, sannan ya ce babu wadda za a ba wa dukiya sai Aslim ya girma kuma ya yi aure, sannan za a ba shi dukiyar shi. Ya bar wasiya idan Aslim ya mutu to a ba wa marayu dukiyar shi duka. Haka zalika wasu kamfanoni da suke da sunan Mariya, ya ce bai bar wa Hajiya wani abin kirki ba sai naira miliyan 20 kaɗai kaɗai. Ba ƙaramin hauka ta yi wa barista ba. Yana gama bayani ta ce, ƙarya kuke, mijina ba zai min haka ba, ya aure ni tun ina ƙuruciya, tun ban san kaina ba, farar ƙafa, tun da farar ƙafa kaina ba, don haka ba zai taɓa yiwuwa ba ya ce wannan waya ga abin bai isa ba. In tashi barista ya ce, kin dai kalla, kin kalla a bidiyo, babu wadda za a ba wa dukiyar nan sai yaro ya girma ya gama komai, in ya ga dama ya baki. Tashi ta yi a fusace ta haura sama tana jin zafi a ranta, bata taɓa tunani ba za ta samu dukiyar nan a cikin sauƙi ba. Har gida ta bi Barista Suleiman ta tambaye shi ko akwai hanyar da za a yi dukiya ya dawo wajen ta, yace babu hanya, sai dai mu jira ya girma kawai kamar yadda na faɗa miki a baya. Ta ce babu komai, zan jira. Tun daga wannan rana Hajiya Mariya ta da ɗanta tun daga wannan rana kai ta riƙe yaro, shan nono ne kaɗai yake sa ta kai shi gun uwan shi, har yaro ya girma aka yaye shi. Haka zalika ya ci gaba da girma, bai san Hajiya Mariya ce maman shi ba, domin Hajiya Hauwa tana nuna masa soyayya, ita kaɗai ya sani matsayin uwansa. Sai dai yana kaiwa shekara 20 ya fara shiga tsaka shakuwa ya fara shiga tsakanin shi da Hajiya Mariya, domin tausayinta da yake matuƙar ji, inda ya fara gano cewa ya fara magana a fidda ita ƙasar waje domin a mata jinya. Hajiya na ganin haka ta tura shi ƙasan waje karatu domin ba ta so ya gano gaskiya. Tana buƙata sai ta wargaza duk wani hujjan da zai nuna masa cewar Mariya ce mahaifiyar shi, hatta birth certificate ɗin shi da ta yi sai da ta je ta gama komai. Shi dai barista bai ɗauki mataki ba, domin a ganin shi hakan ma kariya ce, kuma babu wani hujjan da zai nuna ita ce ta kashe doctor, kuma yana yunƙurin ɗaukan mataki shi ma rayuwar shi zai shiga hatsari. Haka yasa ya tura ɗan shi karatu a university da ta tura Aslim.
Ya nuna mata yana tare da ita, inda ta sa ta masa alkawarin 10% a cikin dukiyar, amma shi da yake so ya tona mata asiri bata sani ba ne kawai shi yasa. Hajiya ta yi aure bayan rasuwar doctor, da ikon Allah ta haifi Walida, amma ta nuna wa Aslim ta yi ubansu ɗaya, domin Alhajin da ya aure ta ya gudu ya bar ta. Haka dai ci gaba da harkokin shi, yana gama karatu ya dawo, ko sati bai yi ba ta sa aka ɗaura masa aure da Fatima ‘yar ƙanwarta, wadda haɗin baki ne. Ita ɗin ma ta san da plan ɗin, ita ce ta shirya haka ne don kar ya auro mata wata daban da za ta zo ta ɓata mata tsarinta. Yana ganin Fatima Allah ya kama shi ya jarabce shi da santa. Fatima cikakkiyar 'yar lesbian ce nan ba ɗaya, ba ta son namiji ko kaɗan a rayuwarta. Kwaɗayin kuɗi ne yasa ta amince ta aure shi. Ko kaɗan baya jin daɗin auren ɗin, domin ko girki ba ta yi, da ƙyar take bari ya kusance ta. Yana son ta ba kaɗan ba. To sai dai su ma suna daɗewa, sun daɗe ba su haihu ba, wadda hakan ɗin plan ɗin barista ne, domin shi yasa 'yar aikin gidan ta sa mata magani a drinks wadda ya haddasa mata mugun ciwon ciki, inda a wannan rana a asibiti ta kwana, inda ya samu ya haɗa baki da doctor aka juya mata mahaifa. Doctor ya sanar musu ba za ta taɓa samun ciki ba. Wannan shine kaɗan daga tarihinsa, domin abin da ya faru da shi a baya kenan da ya kamata a ce kun sani. So don haka kun ji dalilin adawa da suke yi da shi da kuma babban rikicin da suka ɗauko. Aslim kyakkyawa ne, son kowa ƙin wanda ya rasa. So don haka a halin yanzu za mu koma kacokam labarinmu ɓangaren Ni'ima kenan. Sai mu ci gaba da labarin daga inda muka tsaya, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Fatima ta ce, "To momi, bara in tafi na gan shi tunda na ga ran shi a ɓace yake." Momi ta ce, "Ki tabbatar da dai an yi auren nan, kar ki damu, za a yi auren nan." Yana koma ya kwanta, zuciyar shi na masa zafi da tafarfasa. Ya cire kayan shi ya shiga ya wanka, ya fito ya kwanta. Ya tsinci kanshi da shiga da damuwa da tunani. Ya jawo waya yana ƙoƙarin kiran Ishak, domin Ishak ne kaɗai zai fito zai sama mishi matsala, zai sama mishi mafita kai. To Allah dai ya sa ya ɗaga. Wannan fushin nasa yana fara sa ni damuwa. Waya ya kira namban Ishak amma baya ɗagawa. Ya ƙara juyi ya jawo filo ya gyara kwanciya, ya ƙara kira yana cewa, "Pick, pick, pick, ɗaga mana Ishak." Sai da ya kira kusan sau shida. A na shidan ɗin ma Ni'ima har ta fara bacci wadda yake ɗaukanta ta fara jin daɗi. Ta ji babban wayanta na ƙara, dubawa ta yi ta ga Aslim ne. Murmushi ta yi ta tashi za ta fita, sai ta ji Ummi na cewa, "Ina kuma zaki zo, zaki je?" Zaro ido ta yi ta kalli Ummi da ke kwance ta ce, "Zan yi waya ne da ogana, shi yake kira na. Ɗauka ki bacci kike, shi yasa bana so in tashe ki." Bata jira abin da Ummi za ta ƙara faɗa ba ta fice. Tana fita ta yi murmushi ta ɗauka ta canza murya. Ni'imatullah da kyau baiwar Allah. Gyara kwanciyarsa ya ce, "Thanks goodness you pick my call, Ishak. I'm so sorry, I'm sorry, please forgive me." Ishak ya ce, "Gaskiya oga, ni ba zan iya ci gaba da aiki da kai ba tun da dai baka yarda da ni ba, ka ɗauke ni mace amana, ba zan iya ɗauka ba gaskiya, ka yi haƙuri." Aslim cike da damuwa na wani yanayi ya ce, "Don't be like this, Ishak. I said I'm sorry. Don Allah ka zo gobe mu yi magana." Ishak zai yi magana ce, "Please, ba dan ni ba, don Allah." "To shikenan, zan zo gobe ne." Ya yi murmushi ya ce, "Thanks, sai goben kawai." Zai yi magana kenan wani zancen daban da zai ƙara mishi. Maganar Fatima ne ya katse zancen ta, domin shigowa ta yi da gudu ta faɗo jikin shi tana cewar, "Baby, baby, baby." Ishak na jin muryar mace yana ƙara bin wayar da kallo, sannan ya sake kai wayar kunnen shi ya ce, "Hello sir." Jiya an yanke wayar. Ni'ima ta ce, "Me hakan ke nufi? Yana wajen wata kenan?" Fatima kuwa faɗowa jikin Aslim ta yi ta sa kuka tare da cewa, "Da ya maganan auren ne?" Ganin tana kuka ne ya jawo ta jikin shi ya ce, "To me na kuka?" Ta ce, "Ka ga fa har Siyama ta ƙara haihuwa ta biyu, kamar ba tare aka mana aure ba. Please ka sa mana, ka sa serious mana." Ya ce, "Yawwa, ina so in faɗa miki mu haƙura da auren nan. This is not right. Ba na so na yaudari 'yar mutane. Yarinyar nan is innocent, tausayinta nake ji ba kaɗan ba." Wani kuka ta fashe da shi ta ce, "Haba mijina, me yasa zaka mini haka? Ka san yadda abin nan yake kuwa. Haka lokacin da biki ya rage kwana 5 ka ce a fasa, yarinyar ba za ta ji daɗi ba. Idan har zaka sake ta, ba a haka za a bar ta ba. Za mu ba ta kuɗi wadda Daga ni da kai in mun ba su wannan kuɗi, ina tabbatar maka inda take da kwaɗayin kuɗin nan ba za ta damu ba. Ka san talakawa su kuɗi ne ya dame su, ko mahaifinta idan ka ba wa kuɗi tuntuni zai yadda. Ba za mu bar wani ƙofan da zai nuna cewar ka taɓa ma aurenta ba. Ya yi shiru na wani lokaci, tunowa da ya da abin da inda Abba ya yi ta roƙonsa yake cewa, "You are right, inda kika ce kuwa haka za a yi." Rungumo shi ta yi ya fara shafa ta, tuni ta janye jikinta ta ce, "Your phone is ringing." Dubawa ya ga Ishak ne, sai ya ajiye, ce, "Please, dan Allah ki bari, ki haƙuri Fatima, kaɗan zan yi, ina da buƙatar ki. Gaskiya ni ba zan iya ba, na gaji." Duk inda ya so ta bashi kanta ta gagara, ƙarshe ma ta wuce ɗakinta ta kwanta tana latsa waya. Shi kuma ya kira Ishak. Ni'ima da ke zaune tana ganin kiran shi a babbar waya ta san daga gun aiki ne, ta canza murya ta ɗaga fa ta ɗaga. Bayan sun gama kenan aka wuce wannan. To a gefe guda kuwa Fatima ma na shiga ɗakinta ta kira namban Ishak wadda ta karɓa ranar da ta je gun aiki. Suna ɗauka kuwa ta ce, "Hi Hamson, how are you? Kwana biyu." To Ishak ya ce, "Please, waye?" Ta ce, "Don't tell me har ka manta da ni. Ni ce Fatima fa, wacce ta kawo abinci ranar." Ishak ya ce, "Ok, na gane, ya kwana biyu?" Juyi ta yi haɗi da limshe ido ta ce, "Lafiya lau, na dai kira ne mu gaisa." Ya ce, "Kina ganin hakan ba zai zamo matsala ba tun da ke budurwar oga ce?" Ta ce, "No, yayana ne fa." Ya ce, "Ok, gobe za mu yi magana, dare ya yi, zan kwanta." Ɗif ya yanke wayar. A lokacin ya ga miss call ɗin oga da ke waiting. Tsaki kawai ta yi ta shige ɗaki ta kwanta, zuciya babu daɗi. Washe gari tana tashi ta shirya a cikin atamfa, riga da siket, ta sa hijabinta ta sallami Ummi. A gaban shagon su Zainab ta sauka ta shige ta canza kaya ta fi canza kaya ta fito a matsayin Ishak ɗinta, sannan ta nufi ofis. Zama ya yi a desk ɗinta ta zauna, amma ba ta yi aiki ba. A haka dai Sadiya ta zo ta same shi ta ce, "Kofi za a kawo maka?" Ya ce, "No, ba yanzu ba." Sadiya ta ce ta tafi. Yau bata tsaya ma roƙon shi soyayya ba, hakan ne mugun bashi mamaki, amma sai ya basar. Sadiya na barin wurin ta tafi ofishin Salim ta ce, "Oga Salim, na yi inda ka ce, kana ganin hakan zai sa ya so ni?" Salim ya ce, "Eh, ki nuna ke ma baki damu da shi ba, zai so ki. Na san Ishak abokina ne, kar ki damu." "To, na gode." Da misalin ƙarfe 10 Aslim ya shigo ofishi, duk suka gaida shi, sannan Ishak ya bi bayansa. Yana zuwa ya ajiye masa envelope ya ce, "Sir, I'm resigning." Aslim ya ce, "Na yi tunani mun gama wannan magana, me yasa baka yi haƙuri ba? Me yasa baka da haƙuri?" Ishak a ran shi ya ce, "Dole zan faɗa maka gaskiya domin ni ce Ni'ima, tunda aure za mu yi." A fili ya ce, "Sir, you hurt me. Wallahi ban san wanda ya sayar da project ɗinmu ba. A ranar da ka gan mu da manajan nan na Nice Builders ɗin nan, ya zo ne yana faɗa min yana so in sayar musu da project ɗinmu, zai bani kuɗi masu uban yawa. Na yi rejecting na offer ɗin, shine fa ka gan mu a tare. Sir, na yi tunani haka abin yake, talauci na ba zai sa na yi haka ba, but I have a self respect." Aslim ya ce, "I'm sorry, please forgive me." Ishak ya ce, "Sir, akwai abin da nake son faɗa maka. Ni ba na." Shigowar Fahad ne ya katse Ishak, duk suka juya. Aslim ya ce, "Ishak, you are not leaving my company, that final." Ishak zai yi magana ya ce, "Ok, ka fara aiki, ka gyara fayil ɗin da yake can, sannan ka ciro mini contract ɗin da muka yi signing da komai da komai duka." Ishak ya ce, "Ok sir." Gaban durowan ya je fara dubawa. Fahad ya ce, "Mana, ya aka yi kwana biyu? What happening?" Aslim ya ce, "Nothing much, sai dai abubuwa kawai da kuma aure da zan yi." Fahad ya ce, "Aure kuma? Ban sani ba." A lokacin ya gano ya kwaɓa ya ce, "Supposed to be a secret." Fahad ya ce, "You mean za ka yi aure baka gaya min ba? Gaskiya ban taɓa sanin ba baka ɗaukin aboki ba ko baka damu da abotar mu ba irin yau." Aslim zai magana Fahad ya miƙe ya ce, "Ba abin da zaka gaya mini." Ya ce, "No, ba haka ba ne. Auren ba shi da wani muhimmanci ne a wurina, shi yasa ban sanar da kai ba." Ishak ya juya ya kalle shi jin abin da ya ce. Fahad ya ce, "Me kake nufi da haka?" "Fatima ce ta kawo min aidiyan ƙara aure, in samu 'yar talakawa wadda zan aure ta, bayan ta haihu kawai sai in sake ta. Shi yasa na samo 'yar talakawa a nan unguwar Kwangila, sai Sai kaga gidansu, mahaifinta da shegen kwaɗayi da son kuɗi da shi, ‘yan gidansu baki ɗaya haka suke. Na san idan ta haihu na sallame ta da kuɗi masu yawa ba za su damu ba. Ni dai kawai ta haifa mini ɗa ne. Ina imagine inda har ma zan iya kwanciya da ita. Fahad a ran shi ya ce, dole zan sanar da Daddy domin wannan plan ɗin ne a fili yake. Amma dai kai kana ganin hakan daidai ne? Just because ita ɗin ‘yar talakawa ce shi yasa ba za ka ba ta damar zama da ita ba, ko kuma za ka yaudare ta? Ba ka ganin Fatima ba son ka take ba, tunda har take son ka ƙara aure? Dan macen da take son mijinta ba za ta masa haka ba. Ya ce, ni fa a gani na wannan shine soyayyar gaskiya, domin ta danne kishinta ta yadda na ƙara aure don kawai na ga jini na, tunda dai ita ba za ta haihu ba. Ta yi sadaukarwa ne don farin ciki. Kuma fa tsarin shine ita wancan jakar yarinyar tana ciki, Fatima za ta fara pretending ita ma tana da ciki, babu a wadda zai san ba ita ta haifi ɗan ba. Tana haihuwa sai mu sallame ta. Fahad ya ce, a gani na hakan bai dace ba. Kar ka damu, babu abin da zai faru, ba zan bari hakan ya faru ba, don haka ba wani abu ba ne. Zan sallame ta da kuɗi mai yawa kuma hakan ba zai zama wani abu ba. Fahad ya ce, wace yarinya kenan? Ya ce, wannan jakar da muka taɓa haɗuwa da ita a bus mana, Ni'ima take ko? I don't care. Ni mace in ba Fatima ba, bana ma kallon ta matsayin mace. Fahad ya ce, to Allah ya taimaka, amma dai ka yi tunani. Zai yi magana ya ga Ishaq a tsaye yana kuka, ya ce, me ya faru? Amma shi kanshi bai ji daɗin maganganunsu da ya yi ba, ya manta yana ofishin ɗin shi yasa ya yi maganar. Ishaq da idon shi ya kaɗa ya yi ja ya kalle shi ya ce, aure? Auren nan zai yiwu kuwa? Cikin hawayen da ke zuba ma Ishaq ya ce, sir, why, why sir? Me yasa kake so na deceiving that innocent girl? Kenan saboda iyayenta talakawa ne yana nufin kowa sai ya taka ta yadda ya ga dama? Haba sir, me yasa za ka yi haka? Ya ce, look Ishaq, na san bai dace ba, amma wannan shine kaɗai abin da zan iya yi domin in faranta wa matata. Ishaq ya ce, sir, kenan kana nufin za ka rusa rayuwar wadda ta faranta, za ka rusa rayuwar wata don ka faranta ma wata? Kenan za ka kashe wata don ka raya matarka? Wannan wani irin yaudara ne kenan? Fahad ya ce, na baka shawara, idan ba haka ba za ka yi nadama. Ya ce, ni ma kaina I hate to do this, but it's not free. Babu yadda zan yi, ban san yadda zan kasance ba ne, kuma bana buƙatar na yi abin da ba shi ba. Kuma a inda muka tsara ba za mu bar kowane abu ya kasance haka ba, shi yasa na aika iyayena ma na ƙarya. Ina da shiri akan hakan ɗin da yadda za a yi. Da asuba za a ɗaura auren a masallaci. Ishaq ya ce, please, na yi nesa da wannan plan, na yi nisa da wannan plan ɗin, kar ku wargaza min komai. Abin da yasa na tsaya nake muku dogon bayanin nan saboda ina ganin girman ka ne, na ɗauke ka abokina, ba don haka ba da na daɗe da korarka akan wannan lamari. Ishaq zai magana kuka ya ci ƙarfin shi, fita kawai yayi. Fahad ya bi shi da kallo, shi ma miƙewa ya ce, sai mun yi waya. Muslim ya ce, da Allah wannan abin ya zauna tsakanin mu kawai. Fahad bai yi magana ba ya fice. Ishaq bai zarce ko ina ba sai shagon su Zee. Yana zuwa ya tarar da ita tana ciki wurin ɓangaren littattafai. Zaman dirshan yayi a ƙasa, kuka yake mai ban tausayi. Hankalin Zee ya tashi, ta kasa cewa, Ni'ima, me ya same ki? Kuka kawai haka, ko an gane ne? A sanda Ni'ima ta yi kuka mai isar ta, ta kalli Zainab ta ce, ashe yaudara ta yake yi. Zee aure na zai yi kawai domin na haihu, in na haihu ya sake ni, ya raba ni da abin da zan haifa. Zee, ban taɓa jin wannan tatsuniyar ko a mafarki ba, me yasa zai mini haka? Zee ta ce, ban gane an fasa auren ba. Labarin komai ta ba wa Zee. Zee ta ce, to ki gode wa Allah tun da kika sani tun kafin a yi auren, kin ga sai a fasa. Ni'ima ta kalle ta ta ce, ya za a yi a fasa auren nan? Saura kwana 5 a yi shi. Kin san halin gidanmu, za su yi ta min gori, ummi na za ta shiga damuwa sosai matuƙa. A fusace Zee ta ce, it is better a miki gori then ki je ki faɗa a wannan tarko. Ni'ima, za ki samu better man than wannan useless man ɗin, ki fasa auren nan. Kallon Zee ta yi ta ce, ba za a fasa auren nan ba. In na fasa ya ci bulus. To ba zan fasa ba, za a yi auren nan inda aka tsara, at the same time, a kuma the same venue. To sai dai plan ɗin ya canza. Rai a ɓace Zee ta ce, baki da hankali, kina ganin wuta zaki faɗa da kanki. Mutumin nan ya fi ki kuɗi, yana da power, yana da komai, yana da connection da manya-manyan mutane.
Zai iya tashi ma ya barki. Is better ki bar maganan nan. Shi yasa ni auren mai kuɗi bai kwanta mini ba. Ni'ima ta tashi ta goge fuskanta, ta yi murmushi, ta ce, "Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, dole za a yi ta." No Zee, ba zan yi give up ba. Yes, na yarda ina son shi. Tun ranar da na fara ganin shi na kamu da son shi. Shi yasa ma na yi ta tsokanan shi, ko kuɗin da na yi ta amsa a wurin shi duk tsokana ne. Kin sani Zee, na samu ina da son tsokanar mutane. Ba shi hakan ai ba shi zai ba shi damar ya min abin da ya ga dama ba ko? Hakan ya nuna mini bai da tausayi. Zee, na rantse miki da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai ci free ba. Sai na nuna masa ni ce Ni'ima. I will show him yadda ake wasan. Ba dai aure na zai yi domin na haihu wa matar shi ba, to ni ma auren shi zan yi domin na ɗauki fansa. Zan ɗauki fansa ta inda bai taɓa tunani ba. Zan maganta shi, shi da matar tashi, to the extent. Don haka za ki sha mamaki. Hukuncin matar shi zai fi ma nashi zafi, tun da tana mace ta shirya wa ‘yar uwarta mace wannan abin. Za ta san ta taɓo Ni'ima. Zan buɗe musu feji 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 na littafin rashin mutunci. Mu bar maganan kawai, za su san ba kowane talaka ne yake da mutuwar zuciya ba. Ni ba 'yar iska ba ce da za a ce za a taɓa ni kuma a kwana lafiya. Ni'ima ne. Zee ta ce, "Ki rage wannan wallewar ɗin, ta yi yawa. Ni'ima, ina mai faɗa miki, ki sauya shawara, ki shafa wa kanki lafiya. Amma na san tun da kika rantse komai zai zo miki, ko ma me zai faɗo ba za ki ji ba. Amma ina so duk abin da za ki yi, ki yi tunani cewa ke kaɗai kike wannan abin. Haka zalika Ummi, idan ta rasa ki, ke kaɗai take da ita, wani hali za ta shiga? Babu damuwa, yanzu zan ga nawa, zan ga kalan nawa wasan ɗin, zan ga yadda komai zai kasance." Zee ta ce, "Okay." Ta jawo waya ta kira asalin Ishak. Yana ɗagawa ta ce, "Za mu iya haɗuwa yanzu? Ka zo min da abokinka mai aiki a kotun nan, ina buƙatar za mu yi wani abu." Ya ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "No, just ka zo da shi kawai, amma ba ni da time yanzu, ina aiki, sai dai idan na fito daga cin abinci zan kira ki." Ta ce, "Okay, me kike shiryawa ne?" Zee ta tambaye ta. Ta ce, "Kar ki damu, please, kar ki bari ya gane ni mace ce at all, saboda hakan zai ƙara mini ƙarfi, domin ta hanyar Ishak zan yi ta jin sirrin shi. And please, ki yi duk abin da zai sa ya yadda ni saurayinki ne, domin hakan ba zai ba shi damar zargi ba." Zee za ta yi magana ta hango shi yana tsallakowa, ta ce, "Gashi nan ma zuwa." Ni'ima ta ce, "Ishak, Ishak ɗin Ni'ima." To shi kenan. Zee tana ganin ya ƙariso ta rungume Ishak, tana pecking, tana kissing ɗin shi, ta ce, "I love you, Ishak. Ka kwantar da hankalinka, kar ka faɗa wa Ni'ima a lokacin da yanzu lokaci ya riga ya ƙure, ko ka faɗa mata ba za ta yadda ba." Ishak ya ce, "Ni ma na gano ai faɗa mata ba shi da amfani, ko na faɗa wa Ni'ima ba za ta yadda ba, kuma kin san mahaifinta da kwaɗayi, zai ce ina mata baƙin ciki ne." Gyaran murya Aslim ya yi, suka yi breaking na runguman da suka yi. Ishak ya kalle shi ya ce, "Sir, I'm sorry, na gano ba ni da right ɗin yi maka rashin mutunci, domin iyayenta su suka jawo mata." Ya ce, "Please Ishak, mu bar wannan zancen tsakaninmu, ba na so kowa ya sani." Ya ce, "Okay Aslim, bara in kira Ni'ima." Zee suka kalli juna da Ishak, ta kalli jakar Ishak ta ce da ke tebur. Nan kuwa waya ya fara ƙara kai. Kallon jakar ya ce, "Ta zo nan ne?" Zee ta ƙarisa ta ɗauka, ta ce, "No, waya na ne fa, let me pick the call." Zee na ɗaukar wayan ta yi picking, ta kai kunnenta, tana ɗauka ko ta danna power off, sai da ta kashe wayar. Kamar da gaske magana take yi, ta dage tana magana bayan ta riga ta kashe wayan duka. Ishak ya sauke ajiyar zuciya, ya kalli Aslim ya ce, Me za ka faɗa mata?" Ya ce, "Sai mata zan yi I miss her, bala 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 bala." Ishak ya ce, "Okay, maybe ba ta kusa da wayar ne." Sai okay. Da misalin ƙarfe 1:30, Ni'ima ce a zaune a wurin cin abinci da su Ishak da abokin shi Mahmud. Kallon Mahmud ta yi, ta ce, "Na san a kotu kake aiki." Ya ce, "Eh." Ta ce, "Please, so nake ka samo mini original marriage certificate da kuma stamp na kotu da signature alƙali." Ya ce, "Wannan sai kin je da mijinki." Ta gyara zama ta ce, "Ok, ya za a yi kenan, Mahmud? Amma dai ai iya sani na ana samu ko babu miji ko?"
Za ka yi mini komai da komai. Zan ba shi ya saka hannu. Makaranta zan je, kuma sun ce na kawo marriage certificate nawa. Ya ce, "Woman day zaki?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "But zaki kashe kuɗi ba kaɗan ba fa, tunda ba za a je da miji ba, kuma ba za mu bi hanyar da ya dace ba." Ta ce, "Babu matsala, shikenan, ki kawo 50,000." Ta ce, "Zan baka 30,000, 50 ya yi yawa, ka yi haƙuri. Maƙociyata da za ta shiga makarantar shine za ka ce wani waye waye. Da Allah ka bar wannan zancen, zan baka 30,000." Kai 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 kai, ku yi haƙuri masu sauraro, zan dakata ana, amma ashe ba haka ba ne. Zan baka 3,000. Haba dan Allah, 3,000 zan baka. Wata maƙociyarmu da za ta yi 5,000 ta kashe. Ka gani, da Allah ka bar maganan 50,000 ɗin nan. Ya ce, "Gaskiya ba zai yiwu ba, inda za ki bi procedure wanda ya dace ki je ke da mijinki, kwata-kwata 1,500 za ki kashe, amma yanzu in dai babu haka ba, to sai na bi kansu." Ta ce, "To shikenan, zan baka 20,000, ka yi haƙuri don Allah." Na huta a nan, mu je kashi na gaba.